Yunƙurin rundunar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense reshen jihar Zamfara na kare rayuka da dukiyoyin al'umma daga ɓarnatawa ya ƙara samun ci gaba, kasancewar jami'an rundunar sun yi nasarar cafke waɗansu mutane biyu a hukumar zakka da waƙafi da ke garin Gusau da ake zargi da gabatar da takardun bugi don karɓar shanu ga hannun kwamitin da ke da alhakin hannunta shanun da aka karɓo ga hannun ɓarayi ga ainihin masu su. Da yake gabatar da waɗanda ake zargin a gaban manema labarai a madadin kwamandan rundunar, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Oche Iko ya ce an cafke waɗanda ake zargin ne a daidai lokacin da suke ƙoƙarin gabatar da takardun bugi don karɓar shanu 40 ga hannun kwamitin.
Aiki da wani takarda daga ƙaramin hukuma na Sabon Birni na jihar Sokoto daga Marafa Gobir Hakimi. Wannan takarda kariya ne, ba na gaskiya ba ne daga bincike namu.
Oche Iko, wanda ya bayyana cewa waɗanda ake zargin tuni dai suka ansa laifinsu, ya jaddada ƙudurin rundunar na ci gaba da yaƙi da ayyukan ta'addanci da sauran miyagun laifuka a cikin jihar.
Muna ba shawara da al'umma jihar Zamfara, kowa ya buɗe idon shi, irin wannan mutane in ka gani su, da Allah ku sanar da hukumar Civil Defense.
Ya ma ce da zarar an kammala bincike za a gabatar da waɗanda ake zargin a gaban shari'a. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.